Danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana alamar like, sannan sai ku mana share a social media gaba ɗaya da duk wani chatting na group group da kuke yi, domin wasu masu amfani.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku gano password ɗinku na Facebook. Ma'ana, idan kana da password a Facebook, in kana so ka gane me ka sa a ciki, kana tunani, kana waswasi ta yaya za ka gano shi. To shi ne nake nema in nuna muku yadda za ku yi ku gano wannan password ɗin cikin sauƙi. Amma kafin in nuna muku yadda ake yi, idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a dinga sanar da ku. Idan bidiyon ya burge kuma, ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media da duk wani chatting na group group da kuke da shi, domin wasu ma su amfana. Yanda ake yi idan mutum yana so ya duba Facebook password ɗin shi idan ya manta, kafin ko da a ce ya manta gaba ɗaya, a ce ya canza waya. To abu mafi sauƙi hanyoyi ne guda biyu: ko dai ka shiga ta cikin browser ɗinka, ko kuma ka zo nan, ka zo setting na wayarka. Misali, za ka zo ka shiga cikin setting na wayarka. Idan ka shiga na wayar setting na cikin wayarka, sai ka zo ka shiga, ka tafi, ka zo ƙasa, ka nemi wurin da aka rubuta account, Google account, sai ka danna kamar haka. Za ka zo ka danna Google account. Idan ya shiga cikin Google account, to abin da za ka yi, daga nan ƙasa ga wani wurin da aka sa manage your Google account, mun gan shi nan gurin, to sai ka danna kan shi. Idan ka danna kan shi, ga su nan, ka ga nan an sa home, nan aka sa personal info, ga su nan dai bayanai ne kashi kashi. Nan kuma ga shi nan. To za ka tafi, sai ka zo haka, sai ka nemi inda aka sa security. Mun gan shi, gashi nan, sai ka danna security. Idan ka danna kamar inda ya baka security, to me za ka yi a gaba? Sai ka jawo shi ƙasa, ka ja shi ƙasa, ka ja shi ƙasa kamar haka, ka ja shi ƙasa, ka jawo shi zuwa ƙasa. Kar ku manta da wajen da aka rubuta security, za ka jawo shi zuwa ƙasa. To ga wani wuri nan gurin da aka sa manage password, kun gan shi? To sai ka zo ka shiga ciki. Idan ka shiga cikin manage password, za ka ga duk wani login password da ka yi a kan wayar taka, saboda yana storing ɗinsu. To abin da nake so in nuna muku shine kamar gashi nan na Facebook. Misali, kun ga wannan shine Facebook password ɗin, Facebook account ɗinka. Sai ka zo ka danna akan Facebook account ɗinka. Idan kana da security, sai ka cire akan wannan ɗin. To kun ga nan zai baka nan gurin ga account number, nan gurin kuma gashi nan ga alaman password, wannan ɗigo-ɗigon. To me za ka yi? Ga wani hoto, ga wani alama nan na ido ido a nan gurin, kun gan shi? To shi za ka taɓa. Kana dannawa zai nuna maka password ɗin. Da ka danna kawai ka nuna maka password ɗin, sai ka kwashe password ɗin da kake so, shikenan. Wannan hanyar za ka bi ka gane password ɗinka na Facebook idan ka manta. Hanya ce mafi sauƙi. Saboda haka idan wannan bidiyon ya burge ku, ka daure ka danna mana like, sannan kai mana share, ku tura ma abokanka a social media da duk wani chatting da kuke. Idan kuma sabon zuwa ne kai, to kai mana subscribe domin samun bidiyo da zarar mun ɗora.